To, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fara fito da wasu dabaru yadda za ta ɗauki ɗan wasan Viktor Gyökeres daga Sporting Lisbon. A cewar jaridar AS Diario, ƙungiyar ta Catalonia suna son ɗaukar Viktor Gyökeres ne a matsayin ɗan wasan da zai maye gurbin Robert Lewandowski nan gaba kaɗan idan ɗan wasan zai ajiye bal ko kuma zai tashi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ɗan wasan ɗan ƙasar Sweden yana da burin bugawa manyan ƙungiyoyin Turai, musamman ma yadda yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasa Viktor Gyökeres. Haka kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na shirin ba da Euro miliyan 70 kan ɗan wasa Viktor Gyökeres a kaka, sannan ɗan wasa Viktor Gyökeres ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Sporting Lisbon a matsayin aro kafin shekarar 2025 zuwa shekarar 2026. To, har yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na shirin ɗaukar ɗan wasan gaban Athletic Bilbao Nico Williams a kaka mai zuwa, duk da cewa ɗan wasa Raphinha yana ba da gudunmawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda aka bayyana a cewar jaridar Diario AS. Daraktan wasanni na Barcelona Deco zai tattauna da wakilin Pedri domin tattaunawa kan sabon kwantiragin ɗan wasan. Kwantiragin Pedri zai ƙare ne har zuwa shekarar 2026. Haka kuma ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na son tsawaita zaman ɗan wasa Pedri zuwa shekarar 2029 zuwa shekarar 2030. Shin menene ra'ayinku game da wannan batu na ɗan wasa Pedri da ƙungiyar take so ta ci gaba da riƙe shi? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. To, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta matsa ƙaimi kuma tana son raba gari da ɗan wasan bayanta Fran Garcia, yayin da take son ɗaukar ɗan wasan baya na Bayern Munich Alphonso Davies. Ƙungiyar ta La Liga a shirye suke su karɓi tayin Euro miliyan 15 zuwa Euro miliyan 20 kan ɗan wasan mai shekaru 25, duba da cewa Alphonso Davies ya riga ya bayyana yana son zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Alphonso Davies mai shekaru 24 yana shirin shiga watanni shidan ƙarshe na kwantiraginsa a filin wasa na Allianz Arena, wanda yake son kawo ƙarshen kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a watan Janairu. Lokacin ne zai samu damar tattaunawa domin ƙulla yarjejeniya da wata ƙungiya da take son sa a hukumance. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta matsa ƙaimi wajen ganin ta ɗauki ɗan wasan Najeriya wanda yake taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen Victor Boniface, wanda ta matsa ƙaimi tana son ɗan wasan, duba da cewa ƙungiyar ta Ruben Amorim kuma tana gogayya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool wajen ganin sun ɗauki ɗan wasan Atalanta wanda aka fi sani da Ederson. Ƙungiyoyin dai dukansu suna gogayya wajen ganin sun samu ɗan wasan.
A karon farko a cikin shekaru 2, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta yi rashin nasara a filin wasa na Etihad, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta lallasa ta har gida da ci 4-0. Wannan dai shi ne karo na biyar a jere da Manchester City take yin rashin nasara tun bayan da koci Pep Guardiola ya karɓi aikin horarwa a ƙungiyar. Ku bayyana mana ra'ayoyinku akan wannan batu, wanda aka lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City har gida. To, sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Ruben Amorim ya sha alwashin cewa zai yi ƙoƙarin duk yadda zai yi ya kawo ɗan wasa Victor Gyökeres ƙungiyar ta Manchester United. Duba da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ita ma tana zawarcin ɗan wasa Victor Gyökeres. Victor Gyökeres dai ɗan wasa ne wanda a kwanan nan ya dinga zura ƙwallaye a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon. Shin menene ra'ayinku game da wannan ɗan wasa? Kuma wace ƙungiya kuke so ɗan wasa Victor Gyökeres ya je tsakanin Manchester United da Manchester City? Mu fafata da ku a comment section akan wannan batu.